Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabir Runka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan sandan Turkiyya sun kama babban abokin hamayyar shugaba Erdogan. Ukraine ta zargi Rasha da saba alkawarin da ta ɗauka na dakatar da kai hare-hare kan tashoshin makamashinta. A Najeriya, lauyoyi da shugabannin hamayya sun kalubalanci matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers.
To lalle shugaban kasa yana da dama ya ayyana dokar ta ɓaci. To ba zai iya yin hakan ba sai an cika wasu sharuɗa. A fahimtar mu ba a cika wannan sharuɗa ba. Domin a fahimtar mu akwai jihohi da dama da suke arewacin Najeriya ma wanda suka fi Rivers State rashin zaman lafiya, amma ba mu ga an zo an saka wannan abubuwa a nan ba.
To koya masana siyasa a Najeriya ke kallon wannan mataki?
Kamata a ce duka sassan da suke da hannu a wannan rigiman a ce an taɓa su. To yanzu dai ya taɓa gwamna, ya taɓa majalisa. To amma kanwa uwar gami ya san Wike, wanda shi za a ce ya sha kenan, ba abin da ya shafe shi.
To muna kuma tafe da rahoto na musamman kan yadda abincin buɗe baki da na sahur kan zama babban jidali ga miliyoyin 'yan Najeriya, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. 'Yan sandan Turkiyya sun tsare shahararren magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu. An kuma kama gwamman 'yan siyasa da 'yan jarida da 'yan kasuwa cikin samamen da aka kai cikin dare. Mr. Imamoglu, wanda ake kallo a matsayin babban abokin hamayyar shugaba Recep Tayyip Erdogan, ana zargin shi ne da aikata rashawa da kuma tallafawa ƙungiyar ta'addanci ta PKK. Mutane da dama ne suka yi dandazo a gaban babbar shedikwatar 'yan sandan ƙasar domin nuna goyon baya.
Bugün Türkiye demokrasisine bir darbe yapıldı, sivil darbe.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kina yake cewa a yau an cutar da dimokuraɗiyyar Turkiyya, tamkar juyin mulki ne na farar hula. Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Vladimir Putin da saba alkawarin da ya ɗauka na dakatar da kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine.
Навіть цієї ночі після розмови Путіна з президентом
Ya ce duk da tattaunawar da shugaba Donald Trump ya yi da Putin da alkawarin da Putin ya yi na dakatar da kai hare-hare kan tashoshin makamashinmu, a cikin dare jirage marasa matuƙa kusan 150 suka kai hare-hare kan wuraren. Ita ma Rasha ta zargi Ukraine da kawo tsaiko kan ƙoƙarin da Amurka ke yi na samar da zaman lafiya. Lauyoyi da shugabannin hamayya a Najeriya sun kalubalanci matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers mai arzikin mai da ke kudancin ƙasar. Bayan kafa hujja da rikicin siyasar da ta turnike jihar, a jiya Talata shugaba Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar da mataimakinsa, wato mataimakiyarsa, da 'yan majalisar dokokin jihar tsawon wata 6. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce cire zababben jami'in gwamnati abu ne da baya wato da babu hujja kuma tamkar hawan kawara ne ga demokuraɗiyya. To labaran na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministar harkokin wajen Jamus ta yi gargaɗin cewa matakin da Isra'ila ta ɗauka na ci gaba da kai hare-hare a Gaza zai kawo ƙarshen fatan da Isra'ilawa da Falasɗinawa ke yi na samun zaman lafiya. Annalena Baerbock ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ke kaiwa zai kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙasashen Larabawa ke yi na sake gina Gaza. Sojojin Isra'ila sun ce sun yi lugudan wuta a Gaza tare da bada umarni ga Falasɗinawa da su fice daga wasu yankuna.
We are told that there was a pregnant woman and her child among those who were killed.
Wakiliyar BBC ta ce an shaida mana cewa har da mace mai ciki cikin waɗanda hare-haren Isra'ilar ya kashe. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna kai hare-hare ne kan 'yan ta'adda. 'Yan sanda a Bangladesh sun ce sun kama shugaban ƙungiyar musulmai 'yan gwagwarmaya ta kabilar Rohingya, inda ake tuhumar sa da laifin kisa da shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da kuma aikata ayyukan ta'addanci. An kama tare da tsare a Taula Abu Ammar Jununi da wasu ƙarin mutum 10 a kusa da birnin Dhaka a jiya Talata. Hukumomin Bangladesh dai sun ce ƙungiyar ita ce ke da alhakin ayyukan ta'addanci da ake aikatawa a sansanin 'yan gudun hijira na Rohingya da ke kudu maso gabashin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Rasha da Ukraine sun kaddamar da hare-hare ta sama waɗanda suka lalata ababen more rayuwa na ƙasashensu sa'o'i bayan da shugaba Putin ya ce Rasha za ta daina kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine. Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Putin da karya alkawarin da ya ɗauka. Ga rahoton da Abda Halilu ya haɗa mana.
Tabbaci ya samu ne bayan tattaunawa tsakanin shugaban ƙasar Rasha da shugaban Amurka Donald Trump a lokacin da yake kalamai a Helsinki tare da takwaranshi Alexander Stubb. Mr. Zelensky ya sanar da cewa kalaman Mr. Putin ba su zo daidai da matakan da Rasha ta ɗauka ba.
Навіть цієї ночі, після розмови Путіна з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, коли Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці, було за ніч 150 дронів, в тому числі по об'єктах енергетики.
Ko bayan tattaunawar da aka yi tsakanin Putin da Shugaba Donald Trump na Amurka, da Putin ke cewa ya bayar da umarni na dakatar da kai hare-hare a kan abubuwan da suka shafi makamashi na Ukraine. Cikin dare akwai jirage marasa matuƙi 150 da ke kan kai hare-hare a Ukraine kan cibiyoyin makamashi da ɓangaren abubuwan da suka shafi sufuri da kan asibitoci guda biyu da kayayyaki a cikin birane.
Удари були по транспорту, удари були, вражено було, на жаль, дві лікарні по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю.
Wannan na nuni da kalaman Putin na da tazara da kalamai masu ƙamshin gaskiya.
Shugaban ƙasar ta Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Vladimir Putin na Rasha da karya alkawali na tsagaita wuta ta wucin gadi ta hanyar dakatar da kai hare-hare. Masu nazari kan lamuran da ke gudana a wannan yanki na ganin cewa idan aka ci gaba da yin haka, to murna za ta koma ciki game da maganar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers da kuma dakatar da gwamnan jihar da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar na watanni 6 ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce ayyana dokar da shugaba Tinubu ya yi sakamakon rikicin siyasa a jihar zai yi wa demokuraɗiyya da tsarin mulkin ƙasar illa mai yawa. Ga rahoton wakilin Umar Shehu 'Yan Leman daga Legas.
Ga dukkan alamu dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zo da wani babi da a yanzu ya kasance abin sharhi da kuma ake nuna adawa daga ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa da cibiyoyin shari'a tun bayan dokar ta ɓaci da ya sanya a jihar Rivers. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA ta yi kakkausar suka ga matakin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka, inda ta bayyana cewa dokar ta saba kundin tsarin mulkin Najeriya. NBA ta ce shugaban ƙasar ya wuce gona da iri ta hanyar dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar na watanni 6. Wannan matakin da ya haifar da zafar muhawara kan iyakokin ƙarfin ikon zartarwa na shugaban ƙasa da bin doka da oda a ƙasar. Wani fitaccen lauya a Najeriya, barista Abba Hikima, ya nuna cewa babu wata hujjar da za ta sa shugaban ƙasa ya dakatar da zababbun jami'ai bisa fakewa da dokar ta ɓaci.
Kamar yadda muke faɗa, wato lalle shugaban ƙasa yana da dama ya ayyana doka ta ɓaci, amma to ba zai iya yin hakan ba sai an cika wasu sharuɗa. A fahimtar mu ba a cika wannan sharuɗa ba, domin kamar yadda doka take magana, wato sai an samu breakdown of public order da public safety, ya zama cewa jama'a ko ina ba zaman lafiya, ba wai dan an samu kes ɗaya biyu na rashin zaman lafiya a ce shikenan a saka wannan ba. Domin a fahimtar mu akwai jihohi da dama da suke arewacin Najeriya ma wanda suka fi Rivers State rashin zaman lafiya, amma ba mu ga an zo an saka wannan abubuwa a nan ba na ƙoƙarin hana wannan abu. Na farko kenan. Na biyu kuma, dokar da ta bashi dama a tsarin mulkin Najeriya ba ta bawa shugaban kasa dama kuma ya dakatar da zababben gwamna ba, wanda jama'a suka zaba kamar yadda shi ma shugaban kasa aka zaɓe shi. Kuma daɗin daɗawa ma shugaban sai ya ƙara yin gaba ma ya dakatar da hatta majalisa da suke yin dokoki. Ba shi da hurumi, ai zababbu ne, kuma musamman majalisa, ai majalisa ba a dakatar da majalisa, domin majalisa dirka ce mai zaman kanta a cikin diraku na mulki.
Ko kana ganin akwai wata hanyar da za a iya gyara wannan abu cikin ƙaramin lokaci?
Dama doka abin da ta faɗa shine idan shugaban ƙasa ya yi ayyana doka ta ɓaci, to sai a yi gazetin wannan doka da ya yi, sai kuma a aika majalisa da shi shugaban majalisar dattijai da kuma na wakilai. Su kuma sai aka ce suna da awa 48 su zauna su tabbatar da wannan abu da shugaban ƙasa ya a cikin kwana 2, kuma sai sun yi wannan da kashi 2 bisa ukun duka wakilan. Saboda haka kenan yanzu idan ya zama cewa nan da kwana 2 ba a samu kashi 2 bisa ukun sanatoci 109 da kuma wato 2 bisa ukun 'yan majalisu 360, idan ba a samu sun zauna sun tabbatar da wannan abu ba, wannan doka ta ruguje, kuma kenan babu doka ta ɓaci. Sannan kuma dama mu a fahimtar mu shi gwamna zai iya ci gaba da yin abubuwansa, idan ba su bashi ba kuma ya iya zuwa kotu ta hana shugaban ƙasa shiga cikin abubuwa na haƙƙoƙin wannan mutane.
Ita ma jam'iyyar PDP ta yi Allah wadai da wannan matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka tare da shan alwashin ƙalubalantar dakatarwar a gaban kotu. Suna masu cewa abin da shugaban ƙasa ya yi ya kafa tarihi mai hatsari wanda zai ke iya kawo cikas ga cin gashin kai da gwamnatocin jihohi suke da shi kamar da hurumin dokar ƙasar ya bayar.
Rahoton da Umar Shehu 'Yan Leman ya haɗa mana kenan. To dangane da wannan batu na kafa dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers, tuni masana fannin kimiyyar siyasa da masu sharhi kan al'amura suka fara tofa albarkacin bakin su. Ga kuma abin da Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja yake cewa a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ya zo da bazata kuma ɗaura kai, tunda ina babban abin da ya sa aka wannan mataki shi maslaha, amma akwai shakku ko maslahan za ta samu. Saboda maganar gaskiya, wani jawabi na Tinubu kusan idan aka karance shi tsaf aka yi la'akari, sai a ga ya yi ta ba wa dakataccen gwamna Siminalayi Fubara laifi a wurare da dama na wannan jawabin da ya yi. Ya kafa hujja akan cewa shi wannan gwamna ya aikata laifuffuka da yawa wanda ma za a ci kamar ya yi karan tsaye ga tsarin mulki, sa'an nan ya kasa yin wani katabus, ya jefa jihar a cikin rikice-rikice, ya rushe ginin majalisar dokoki, bai mutunta hukuncin kotu ba da sauransu. To sa'an nan kuma wani abin da kuma ya sake ɗaura kai shine idan har za a ɗau wannan mataki, to ni ina ga kamata yi a ɗauka gaba ɗaya ko kuma na gama gari.
To amma me kake ganin ya kamata a yi a maimakon wannan mataki?
A'a, ni ba na ce kar a ɗau matakin sa dokar ta ɓaci ba, to amma in za a yi, to kamata a ce duka sassan da suke da hannu a wannan rigiman a ce an taɓa su. Akwai sashin gwamna da sashin majalisa da kuma kanwa uwar gwami ko kuma umul kaba'isin duk abin da yake faruwa, wanda shine ministan babban birnin tarayya kuma tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike. To yanzu dai ya taɓa gwamna, ya taɓa majalisa, to amma kanwa uwar gami Nyesom Wike, wanda shi za a ce ya sha kenan, ba abin da ya shafe shi, ba abin da ya same shi. Idan har so ake adalci kuma a gaskiya kuma ana neman maslaha, to shi ma kamata a ce an taɓa shi. Kuma idan har za a wannan mataki, to dole ne a ce sai an sa soja a matsayin shi gwamna mai riƙon ƙwarya. To akwai dai tambayoyi, waɗansu ma suna ganin cewa wannan abu baya kan tsarin mulki. Saboda haka ba mamaki idan kamar yadda ta faru a jihar Plateau kusan shekaru 20 da suka gabata wasu su garzaya kotu. To amma ni ina ga babban dalilin da ya sa aka ɗau wannan mataki shine cewa wannan rigima ta jihar Rivers ta fara yin barazana ga tattalin arzikin Najeriya. A siyasance kuma maganan gaskiya ita ce yawancin al'ummar jihar Rivers suna tare da gwamna ba kuma majalisa da kuma su Tinubu ba. To saboda haka ni dai ina ganin cewa har yanzu tsugune bata kare ba.
Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja, Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 3:12 agogon Najeriya da Nijar, Rabi a Taranka ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. A watan azumin Ramadan abin da ɗimbin masu ƙaramin ƙarfi za su ci baya samuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali a sassan Najeriya. Duk da yake Ramadan wata ne na ƙarin jin ƙai da rahama, amma abincin buɗe baki da na sahur kan zama babban jidali ga miliyoyin 'yan ƙasar. Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce gwamman miliyoyin mutane ne ke fama da yunwa tun ma kafin a shiga watan azumi a Najeriya. To ko yaya rayuwa take ga irin waɗannan iyalai a lokacin Ramadan? Ga Zahraddeen Lawan da rahoto na musamman kan wannan batu da ya aiko mana daga Kano.
Shinkafa da wake ita muke ci yanzu, na baro za a daka min yaji mu sa ɗan mai mu ci. Mu gode wa Allah mu sha kunu, Allah saka da
To kamar azumin watan Ramadan kan sanya mutum yin sha'awar abubuwan abinci da na sha kala-kala.
To sai dai mu ci abin da ake sha mu ba mai kaya ba mai ƙarami ne ɗan 17.
To sai dai akwai ɗimbin mutane kamar Malama Amina Usman waɗanda ba su da sukunin samun koda ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi sha'awa don yin buɗe baki.
A'a, ba
Nan ɗaya ne daga cikin cibiyoyin da ake raba shinkafa da wake da kunu. Gwamman mata ne kaɗai a kan layi a wannan cibiya a unguwar Bacirawa a birnin Kano.
‘Ya'yana biyar, mata huɗu, namiji ɗaya. Gani ta shida, eh, mu biyar ‘ya'yana, ni ta shida. Shine kullum yau mun zo wannan layi mu zo mu karɓi lamba ƙarfe 7 zuwa 9 an ba mu.
Na safe kenan?
Na safe eh muke zuwa mu karɓa, sannan yanzu ƙarfe 5 mu zo kuma muka zo tun 4 sanda umma ta zo a yi mana rabon abinci a ba mu, eh, shine.
To amma kamar baba, ta yaya wannan abinci yake tallafa miki da ke da 'ya'yanki marayu?
Muna wannan za mu buɗe baki da shi.
Mu wannan sannan kuma abin da muka samu mu samu na sahur, shi wannan muna yin buɗe baki ne da shi.
Yaya rayuwa take tafi
Shi ɗan namiji ne da na gaya maka sai ya yi garuwa yake su fita ya samu wanda za mu yi ɗan yi cefane idan ba lokacin wannan abincin sadaka ba. Su kuma a cikin wannan 'yan mata da nake gaya maka guda biyu, a yanzu ma ɗaya ta zo ta wuce. Kullum Allah ne da kullum sai sun fita da wano sun je sun yi aikin riɗi ne, soɓo ne, su je su samu abin da za mu zo.
Lokacin azumi mutane suna sha'awar abubuwa kala-kala, kayan marmari da sauransu.
Sosai da sosai ma da sosai.
Ku ya kuke yi idan kun ji wannan abu?
Wallahi muka karɓi wannan abincin, muka karɓi kunu muka ci, alhamdulillah.
Shinkafa da wake ce?
Shinkafa da wake ita muke ci yanzu. Na baro za a daka min yaji mu sa ɗan mai mu ci. Mu gode wa Allah, mu sha kunu, Allah saka da alkhairi.
To kamar abarba da kankana da ayaba.
A'a, to sai dai mu ji a inda ake sha mu. To ba mai kawo, yaro bai kawo ƙarfi ba, ɗan ƙarami ne, ɗan 17 ne. Wallahi ga ruwan ma ita ce zai iya samo mana cefanen da za a wannan. Wallahi da wannan tallafi shine muke wannan, Allah saka da alkhairi.
To yaya shirye-shiryen sallah da ɗinki da sauransu ya kuke yi?
Wallahi ko hankici ba mu kama ba, wallahi babu. Wallahi muna ga Allah wannan guri da shi muke sa rai idan Allah ya kai mu rabon da za a yi na sallah, tun da dama tana raba mana shine za a ɗinka.
Ok, yanzu nan gaba za a yi rabon kayan sallah.
Ni idan an raba shi muke sa rai, idan ta bayan zan je in ɗinka musu.
Ita Hajiya Fauzi.
Wallahi Allah ƙwarai da gaske.
Amma akwai masu sana'a a cikin su 'ya'yan naki?
Ya sun iya ɗinki sosai, sun iya ɗinki, sai dai babu abin ɗinkin. Yanzu ma na baro ɗaya ta tana gidan ɗinkin, kullum tana zuwa koyan ɗinki. Yan keken ne babu. Gidan da take zuwa ma koyan ɗinkin rashin keken ne, sai dai ta je can ta taimaka mata, ta sa mata su ta yi mata kalmashin zannuwa ne, siket ne ta wannan. Yanzu sai an yi sallah ta ɗan sallame ta abin da za ta bata, sakamakon mu ba mu da ƙarfin siyan keken da za mu siya ta zauna ta yi a gida. Amma da muna da keken a yanzu, da za mu sami keken, za a iya bata irin ma baby set ɗin haka na yara ta ɗinka da wannan ta samu. A nan da a kusa da mu ma akwai inda ake bayar da aikatau, to mu sakamakon babu keken shi yasa.
Saboda yawan matan da ke tururuwar neman wannan abinci, aka yi tsarin bayar da lamba tun da safe, da yamma kuma ake kiran lambobin ana bayar da abincin daki-daki.
Tunda a watan nan ya kama muke zuwa muna ansa shinkafa ake ba mu da kunu ake ba mu.
Na ga ke ce lamba ta ɗaya a cikin waɗanda aka ɗau sunayensu. Ya aka kika zamo ta ɗaya?
Eh to, kullum dama ina zuwa, kaga wani lokacin in zo ta ɗaya, wani lokacin ba ta ɗaya, ko a gaskiya ba. To yau sai Allah ya sanya na zo akan kari aka bani lamba ta ɗaya.
Tun ƙarfe nawa kika zo?
12:30 na zo, saboda ina zuwa lokacin da nake muke mu ɗan kakkamawa haka mu ɗan taimaka musu dai su masu aiki.
To amma me yasa kika baro gida kika taho karɓar abincin buɗe baki tun 12 rana?
Wallahi bani da yara ne. Daga ni sai kakata ne, sai wata yarinya marainiya tare da ni. Shi ne ya sanya. Da ina da mai tallafa mu, yanzu ko bani da mai tallafa mu.
Ya kuke rayuwa?
To rayuwar mu sai a hankali dai. Gidanmu ma a yanzu haka a rushe yake. Ban ɗakin mu ma yana nan ya haɗe. Har yanzu Allah bai ba mu ikon da zai samu ya gyara mana ba, muna nan a haka.
Na ga kina kamar ƙwalla haka, me ya tuna miki, me ya faru?
Ba komai, rayuwar ce haka shi yasa kawai. Ga yanayin da na gaya ma, tsohuwa ce, kakanmu ce. Ba ta da ɗa. Ni ce babu mu ita kenan ta haifa, sai kuma mu da muke an ku ba mu da ƙarfi. To shine ya sanya haka muke zuwa na muke ɗan ansa abin da za mu ci mu koma.
Yanzu kamar bayan azumi ya kuke yi?
Bayan azumi haka nan wanki nake yi, nake ba mu ci mu sha.
Wankin kaya haka?
Yi wallahi. Ko yanzu in Allah ya kawo shi ma da safe sai na yi wankin na gama sannan in zo nan ɗin. In tashi da asuba tun sannan na yi sahur na gama sahur, to sai in ɗauki kayan wankin, an kawo wankin sai in wanke, in na wanke kamar zuwa ƙarfe 10 kuma sai in taho nan. In na zo na kama musu ɗan abin da aka samu gyaran wake, muka gama tsintar wake sai a tsince shinkafa shi kenan.
Fauziya D. Suleiman ita ce ke jagorantar ciyar da waɗannan mata. Ta yi ƙarin bayani akan yadda suke rabon abincin.
To yanda muke wannan abin dai, muna fara ba da lamba ne, ana zuwa an shi lamba. Da cikin dare ma suke zuwa suke kwana a nan gurin. Sai muka maida ta da rana saboda suna zuwa suna kwana, mata ka gansu akan layi sun kwana, sai a zo an shi lamba, wanda ya samu lamba shi za a ba abinci. Mutum 250 ne muke sa akan layi, sannan kuma sai wanda ba samu lamba ba sai su biyo baya, in abinci ya saura a ba su, in bai saura ba sai su yi haƙuri su tafi gida.
Ta yaya kuke samun wannan kayan abinci kuke dafa? Don ana cewa ana dafa kamar aƙalla kwano 30 Da wake ga kuma kunu a gefe shi kwano 20 da wani abu.
Eh, to yanda muke samun bayan Allah ne suke ba mu taimako. Amma bana gaskiya za mu godiya ga iyalan gidan Alhaji Isiyaka Rabi'u, Sheikh Isiyaka Rabi'u, domin kusan duk wannan abincin da muke dai na yanzu kusan su ne ginshikin ba mu muke dafawa, sai dai wanda suka dan taimaka mana da kuɗaɗen cefane, wasu da suka dan saka, amma dai kusan kaso 99 taimakon da wurin su ne wannan abincin da muke dafa dai a nan Bacirawa. Manda na sauran unguwanni da muke ai muna girki a sauran unguwanni guda shida. Wanda muke wasu jollof muke yi, wasu ma wake da shinkafar da kunu haka muke, saboda a kullum muna dafa abinci wajen kwano 80 muke yi ban da na nan da wa'incan an haɗa, muna yin kunu shi ma wajen kwano 70.
Amma kamar me hikimar ba a yin ko jollof ko kuma a daka yaji ga mai ake barinsa haka?
Eh, gaskiya nan yana da yawa abincin nan. Sauran unguwanni da muke kwano biyar biyar su yawanci jollof muke yi saboda su cefanen su ba su da yawa. To amma a nan da shinkafa da wake muke saboda kuɗin cefanen da muke siyan ice da ruwa da wannan a kuɗi muke kashe da yawa, kuma kaga abincin da yawa. Wata rana nan gaba gaba an yi gaba har kwano 40 yana iya kaiwa abincin. To yawan shi yasa ba za mu iya zuba mai ba gaskiya saboda yanayin samun taimakon. Shi yasa ga su kowace akwai masu mai ana kulle a leda ko suna siyan man su, sai su siyan man su daka yaji.
Eh, Hajiya Fauziya, kamar kin ɗau lokaci shekara da shekaru kina wannan sabga ta ciyar da mutane. Wani abu ne kamar ya fi ɗaga miki hankali duban mutane mata zalla gaba ɗaya a nan, wasu ma ba su da mazaje?
Shine mace zo gurin da bata samu abinci ba bayan ta wuni, wannan yana ɗaga min hankali. Shi yasa kusan kullum sai mun ga ce a ƙara abinci, a ƙara abincin. To amma yanzu da yake mun samu taimakon biredi na Dangote Foundation, to wanda ba samu abincin ba su kuma muna ba su biredi. Da mun gaba da abinci kuma mu koma rabon biredi.
Amma kamar duka waɗannan mutanen buƙata ce ta kawo su ko dai kawai irin an gaban za ta faɗi?
Wallahi buƙata ce take kawo su. Saboda abin da yasa zai ta maka ba za ga yawanci iyayen marayu ne. Za ga yawanci mazajen su sun mutu ba su da mazaje, kuma za ga mace ta wuni tun safe, wata tun asuba ma tana nan, kaga in ba buƙata bace mai zai zaunar da ita. 43.
Baya ga ƙungiyoyi da sauran masu hannu da shuni kamar Aliko Dangote da suke ciyar da masu azumi musamman masu ƙaramin ƙarfi kyauta albarkacin wannan wata na Ramadan, gwamnatocin jihohi ma ciki har da Jigawa da Katsina da Bauchi da Yobe da Kano suna aikin ciyar da al'umma a wannan wata.
Baba, sai kuna fa buɗa mu a ba baba na.
Nan ɗaya ne daga cikin cibiyoyi 91 da gwamnatin Kano ta samar kenan a cikin birnin Kano, da hukumomi suka ware fiye da naira miliyan 2,000 don ciyar da masu ƙaramin ƙarfi. Ga abin da wasu a unguwar Darerawa cikin ƙaramar hukumar Fagge ke cewa bayan sun karɓi abincin.
Eh, dafa duka ce da kabeji haka da kuma nama haka, sai kuma dabino haka, su ma wajen kamar sun kai wajen guda 10 a cikin leda a ɗaure. Kwarai kuwa, da fiyo wata masu sanyi haka.
Jollof ɗin shinkafa ne da nama yanka biyu. Wani sa'in dai abincin da kamar na shekaran jiya mun ji dai kamar dafuwan nasa kamar bai dafu, kuma sai mutane suka ce ai saboda kar ya lalace akwai wani mai ajiyewa, to saboda kar ya lalace ne ake barinsa a haf haka, ba za a bari ya dafu sosai ba.
Alhaji Salisu Usman Masu shine shugaban ƙaramar hukumar ta Fagge, ƙaramar hukumar da ke da wuraren ciyarwa da dama.
To, ciyarwa Fage dai muna da santoci guda shida, amma bisa sahalewar mai girma deputy gwamna, tunda shine shugaban kwamitin, ya ba mu dama mun raba santocin sun koma guda 12. Kuma a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma na sa ido kullum nakan zagaya duka santocin nan guda 12 don in gane wa idanuwa na abubuwan da yake faruwa a wayannan santoci.
Amma me ka gina yau idonka?
To, tsakani da Allah, ita wadda take ba mu abinci a wannan ƙaramar hukuma tamu, amma muna da matsala da ita kaɗan ce. Because every day dai ana kawo wannan abinci, illa dai a kwanakin baya mun ɗan samu matsala kaɗan inda za a ajiye guda 500 ɗin nan a rinƙa ajiye guda 350 ko 400. Amma duk ranar da aka kawo ƙasa da guda 500 ɗin nan, muna da mutane a gurin wanda suke ɗaukan mana records na cewa ga adadin quantity na plate ɗin da aka kawo. Amma dai abincinta gaskiya so far so good.
Wasu na kukan kamar ba san ana yi ba, baya zuwa wajen su abincin nan, wasu tsiraru ne kawai suke samu.
To, dambu in yayi yawa ai baya jan mai. Yanzu kamar ƙaramar hukumar Fagge muna da mutum sama da miliyan 1, sai ya zamana abincin da ake ba mu na mutum 6,000 ne. So a cikin mutum miliyan 1 ka ɗauko abinci guda 6,000, ai definitely ka san cewar wasu za su samu, wasu ba za su samu ba. Kuma gaskiyar ma batu, shi wannan abinci abinci ne na mabukata, less privilege mutane.
Ba abinci ne na dukkanin al'umma ba. Wanda ya ga baya da yadda zai yi, kuma umarnin ma da mu muke da shi a halin yanzu shine lalle lalle abincin nan an kawo shi, ajiye shi a inda aka tsara a ajiye shi. Duk wanda yake da buƙata ya zo iblayi ya karɓa. Yau aka ce kansila ne kai, aka ce kai shugaban karamar hukuma ne, da ofis ɗinka da gidanka bai zaunawa a gurinka. Kuma duk rashin tausayinka, wani abun idan ba kai ba, wani abun sai ka yi. Ni tun da na shiga shugaban karamar hukuma, na yi sacrificing duk wani entitlement da duk wani privileges ɗina don misalin al'umma. Because abin da yake faruwa a halin yanzu, kaso 80 cikin 100 na al'umma a cikin damuwa suke, kuma damuwar ba ƙarya suke ba, damuwa ce ta gaske.
To sai dai akwai waɗanda ke cewa duk da gwamnati ta yi ƙoƙari wajen ciyar da masu ƙaramin ƙarfi, amma akwai buƙatar a ƙara gyara tsarin ciyarwar saboda yadda aka ware maƙudan kuɗaɗe domin shirin.
A magana game da ciyarwa da gwamnati take yi, ciyarwa abu ne mai kyau kuma ya dace. Sai dai abin tambaya a nan shine abincin ana kai shi wajen da ake nema shine kuran. Misali yanzu an ce ana ciyarwa, amma ni gaskiya ban gani ba, ko guda ɗaya ban gani ba. Amma har a midiya na ji ana cewa ana yi. Ciyarwa abu ne mai kyau, mutane da dama suna nan suna fama da abinci. Amma dai ya kamata gwamnati ta tabbatar da cewa tana kai abincin wajen da ya dace, ko kuma a ce ana bibiya a ga ina ake ɗaukan abincin aka kai, ko kuma waɗanda aka bawa shin suna yin abin da ya dace.
Sunana Adam. Gaskiya dai akwai buƙata a ɗan ƙara inganta abin, duk da dai da bambanci da na last year, na shekarar ta gabata, ciyarwar da aka yi na wannan shekarar gaskiya ya ɗan fi wancan, sun ɗan gyara dai.
Waccan shekarar da aka ba al'umma kowace unguwa, ko in ce kowace santa, suka yi abincinsu, wallahi ya ninka daɗi da kyau na wannan shekarar. Wannan fa abincin in ka tsaya ka kalle shi, kawai shinkafa ce aka dafa ta fara, aka sa mata kala, ta ɗan canza, ta ɗan koma yalo yalo haka. Shine kawai abin da zaka iya gani, shinkafa kawai da yankan nama guda ɗaya, ba wani alamun albasa ko wani tattasai ko attarugu a kai. Saɓanin na waccan shekarar, saboda ina cikin na waccan shekarar da muka yi. Na farko bai wadatu ba, kuma na farko bai yi daɗin da ake da buƙata ba.
Masharhanta da dama na cewa la'akari da ganin irin dubban mabukatan da suke fitowa karɓar abinci kuma da damansu ba sa samu, akwai buƙatar hukumomi a matakai daban-daban su fito da tsare-tsaren da za su fitar da jama'a daga halin matsi ta yadda za su fi ƙarfin abincin da za su ci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani. To haka ga bitar wasu kanin labaran da kuka saurara. Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Vladimir Putin da saba alkawarin da ya ɗauka na dakatar da kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine. Ministar harkokin wajen Jamus ta yi gargaɗin cewa matakin da Isra'ila ta ɗauka na ci gaba da kai hare-hare a Gaza zai kawo ƙarshen fatan da Isra'ila da kuma Falasɗinawa ke na samun lafiya. 'Yan sanda a Bangladesh sun ce sun kama shugaban ƙungiyar musulmai 'yan gwagwarmaya ta kabilar Rohingya, inda ake tuhumar sa da laifin kisa da shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da kuma aikata ayyukan ta'addanci. Lauyoyi da shugabannin hamayya a Najeriya sun kalubalanci matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers mai arzikin mai da ke kudancin ƙasar, bayan kafa hujja da rikicin siyasar da ya jihar. A jiya Talata Tinubu ya dakatar da gwamnan na Rivers. To za ku iya zuwa shafin namu na bbchausa.com domin samun ƙarin bayani akan wannan labari da muka kama ku. Za kuma akwai za mu bi hanyoyin da doka ta tanada domin kwato haƙƙinmu, in ji shi gwamnan Rivers ɗin da aka dakatar. Akwai me yasa Putin yake jan kafa dangane da yaƙin Ukraine, akwai kuma mai ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers take nufi. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Abda Halilu ya shirya, Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti, sunana Rabi'atu Kabirinka nake cewa a sha ruwa lafiya.